Eh to, gaskiya lokacin dai da nake university, an dai san cewa ni late comer ne, ban cika zuwa aji da sauri ba. So akwai lokacin da irin lecturer ya shiga aji, sai ni kuma na shigo aji irin da confidence, na sa dogon takalmi na shiga, ina ta kwas kwas kwas. Da lecturer ya dube ni, sai juya ya ce mun in fita daga ajin shi, in fita daga ajin shi yanzu. Sai class gaba ɗaya sun rude da dariya, tunda sun san cewa dama ni yar zuwa latti ce.
Dama dama kenan, amma ka ce ya rabu da ita.
Ustaz, me ka ce?
Ya miki kishiya.
Kishiya kenan.
Eh.
Wato ina ganin ka da mutunci, ashe kai munafiki ne ko?
Subhanallah.
Dama ai, na san cewa kai ustaz na zamani ne. Har da wani sa crazy wando ustaz. Malam, ba wanda ya kira ka dama. Kawai ka ƙyale ni, ni da mai gidana, ƙyale mu kawai, ba ruwanka. Yi hanyanka.
To alhamdulillah.
Mai gida, munafikin banza. Mai gida na ka gan ko? An san wannan sandan ka kara mun kishiya kawai ka ta duka na da wannan abun har in mutu wallahi.
Sunana Beatrice Auta, wanda aka fi sani da Stella na Daɗin Kowa. An haife ni a nan garin Kaduna, amma ni yar Taraba ce. Na yi makaranta na nursery, primary, secondary da university a nan Kaduna. Na gama university na a Kaduna State University, inda na karanta English and Drama. Na shiga sana'ar fim back 2016. To, na kai kaina ne saboda tun ina yarinya ina kallon irin fina-finan Hausa, irin Hausa da Indian. So an zo wani audition ne a Art and Culture na Daɗin Kowa. Ina wurin sai na ce to ni ma bari in je in gwada in gan ko zan samu shiga, ko ni ma zan shiga harkar fina-finai. A wurin kuma na samu sa'a har aka zaɓe ni. A to, ka dai san dai abin da kake so ko kuma abin da kana da ra'ayi. Gaskiya da na fara fito a fim na ji daɗi sosai, balle ma inda na gan kaina ina kallon kaina a cikin TV, wallahi daɗi na ji. Duk dai na gaya mutane cewa su je su kalla wannan tashin Arewa 24, za su gani ni ce wannan Stellan dai. Duk na bi ko ina ina gaya mutane cewa ai na fara fita a fina-finan Hausa. Tunda dai an ce zai wuya in fita a irin fina-finan Hausa, tunda dai kamar Hausa na bai nuna sosai ba. Eh to, gaskiya na fito a sauran fina-finan Kannywood. Ba zan dai iya lissafa duka ba, amma dai zan iya tuna na yi Light and Darkness, Auren Mangal da dai sauransu dai gaskiya. A dai Kannywood gaskiya za su iya kai maybe 8 zuwa 10.
To mazzakwela mata ci uwarta.
Haba Figo, please calm down. Kai hankuri.
An ki ai calm down din. An ki ai calm down din.
Haba, don me yasa kana min haka? Don ka san cewa ina bala'in son ka.
Kina so na ko? Ƙarya kike yi wallahi.
Haba don Allah, don me yasa zaka ce ina? Wallahi wallahi ina son ka.
Kira ki ko?
Eh, na ce masa ya daina kira na. Ya daina kira na, amma ya nace, ya nace wallahi ba na son shi.
Ba wani.
Eh to, gaskiya akwai wani scene dai a Daɗin Kowa da ni da Sallau, wato Sallau wanda ya mu aiki a gidana kenan. A wannan scene ɗin dai za a yi gobara. Wato Sallau zai kona min gida. So gaskiya wannan scene ya matuƙar bani wahala sosai, saboda dai an san cewa in an kona abu ba za a sake ba, so dole sai da muka natsu muka yi one take. To wannan scene ɗin ne gaskiya ya ɗan bani wahala.
Madam, biki ji ba.
Menene kuma?
Na ce ya fuska.
Menene fuska?
Akasin da aka samu jiya a fuska ki, na ce a fuskar taki.
Menene kana faɗa?
Saboda jiya na ce da na buga miki wannan abun a fuska, na ce yaya fuskar kuma?
Oh. Da gangan kai kenan.
A'a, haba.
Ba da gangan ba, ai ba za ka tuna shi ni yanzu ba.
Wallahi tallahi ba da gangan ne ba, madan. Sabata hannu ce. Ina zan bige ki da gangan, madan? A biyo ki.
To babbar kawa, ina da kawaye guda biyu. Akwai Hajara Isa Jalingo da kuma Alawiya na Daɗin Kowa, da Khadija Islam.
Me yasa ba kiya so ki dawo gidana aiki? Eh? Don Allah ki hankuri ki dawo. Kin ji?
Gaskiya madam, ba zan iya dawowa ba, saboda yanzu na samu aiki a shagon Zubi. Idan na iya, ni ma ina so in tsaya da kafafuwana, in daina zama a ƙarƙashin wasu.
Please and please, Alawiya. I'm begging you. Come back. Ki taimake ni mana. Eh? I beg.
Eh to, gaskiya ina samun alfarma da yawa gun mutane saboda shirye-shiryen fim da nake yi. Inda na fi kashe kuɗina, kayan kwalliya da shafe-shafe. To, minti 5 zuwa 10 gaskiya. Eh to, inda nake ganin kaina a nan da shekara 10, in bana gidan mijina, to gaskiya ni babban producer ne ko kuma ina harkan fina-finan Nollywood. To gaskiya abincin da na fi so shine tuwo da miyan kuka ko kuma miyan karkashi danye. Zan aure ɗan fim? To, in Allah ya ce shi ne mai gidana, why not? Zan iya aure ɗan fim. Gaskiya gaskiya ba dai yabon kaina zan yi ba, amma gaskiya ba na gulma. Kuma zan yi kaɗan ne. A'a. Samarina? Saurayina guda ɗaya. Eh to, gaskiya ba na son ƙarya.